Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gobe Alhamis 20 daidai ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya, shine daidai da 29 ga watan Ramadana na shekara ta 1444 hijiriya, a ranar da ake fara neman watan Ramadana. Kamar yadda Najeriya muka fara azumi da sauran ƙasashe kusan 31, shine zai zama gobe 29 ga watan Ramadana, ran da ake neman wato jinjirin wata kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Kamar yadda aka sani, an samu abin da ake kira al-iqtiran, wato astronomical new moon, ko kuma haihuwan jinjirin wata. Za a same shi a gobe da ƙarfe 5 da minti 12 na safe agogon Najeriya, wanda shi ne ƙarfe 4 da minti 12 agogon GMT, zai zama 7 da minti 12 agogon Saudi Arabia. A lokacin da aka samu wannan iqtiran ɗin, watan Ramadana ya samu kwana 29 da awa 10 da minti 49 da kuma sekon 20 daidai ya ƙare, aka samu haihuwan jinjiri wata na Shawwal. Sa'an nan kuma wato kuma sani ba Najeriya kawai muka fara azumi ba, akwai ƙasashe kusan 31 wanda muka fara azumi tare da su. Sai ƙasa biyu wanda muka samu report ɗinsu a hukumance wanda suka fara a bayanmu da kwana ɗaya, su ne India da kuma Bangladesh, wanda sun fara su yau 27 ba 28 ba. Gobe da muke 29, su suna 28. To kamar yadda aka sani, wato watan muka yi bayani a yadda yake tafiya. A gobe lokacin faɗuwar rana a Najeriya, watan yana da awa 13 da kusan minti 20 da wani abu, gwargwadon inda mutum yake a Najeriya. Kuma watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na kusan minti 26 zuwa 27. A yadda aka sani, lokacin faɗuwar rana a Najeriya a gobe Alhamis in Allah ya kai mu, watan yana 0.4%, wato wanda ganinsa da ido zai yi wahala, sai da na'ura telescope wanda yake mai ƙarfi za a iya ganinsa. So kada a yi mamaki idan aka ce an ga wata a wasu ƙasashe kamar su Saudi da sauran ƙasashe dai da suke amfani da telescope, aka ce an ga wata. Kuma kada manta, a Najeriya mu a lokacin da babu watan ma akwai waɗanda suka yi da'awa sun ga wata, domin a shekarun baya, shekara kusan 3 da suka wuce da ake cika 30, a ranar faɗuwar rana a Najeriya ba a samu ma iqtiran ɗin ba, babu watan gaba ɗaya, amma kuma aka samu waɗanda suka yi da'awa sun ga wata. Shi yasa abun mamaki, a washe garin sallah, bayan an yi sallah, waɗanda suka ce sun ga wata, faɗuwar rana a ranar da aka suka ce sun ga wata ɗin, washe gari an nemi watan sama da ƙasa ba a iya samun ganin wata ba, bayan sun yi da'awa akan jiya sun ga wata, kamar yau aka nemi wata aka kasa ganin watan. To wannan shi ke nuna maka kenan watan in yana nan bai ɓoyuwa. Kamar yadda muka fara wannan azumi, ga duk wanda yake da ido ya samu ganin wata a Najeriya a farkon Ramadan ɗin nan, saboda watan yana nan bai ɓoyuwa. To ya kamata mutanenmu su zama suna amfani da ilimi da kuma hankali, ba wai hamasa ba ko kuma wani abu daban. Saboda ga lokacin da mutum ya gabatar da son ransa, to zai samu matsala a abubuwansa da yawa. To watan zai kasance dai a lokacin faɗuwar rana yana da awa 13, wanda daga awa 13 ba zai iya ganuwa da ido na irin na mutum ba, sai dai in akwai na'ura za a iya ganin wata da na'ura. Amma a washe gari Juma'a bayan faɗuwar rana, wata zai fito a sama ta dama da inda rana ya faɗi, yana kallon sama. Duk wanda yake da ido a ranan zai ga wata, saboda watan a lokacin ya kai kusan awa 37 har da minti 28, kuma zai zauna a sama har kusan awa 1 da minti 20, wato zai kai har ƙarfe 8 daidai kafin ya faɗi bayan faɗuwar rana a ranar Juma'a kenan. Amma a gobe Alhamis in Allah maɗauki sarki ya kai mu, watan zai zauna a sama na minti 26 ne kawai kafin ya faɗi, kuma lokacin faɗuwar rana zai faɗi kaman 7 da minti 6 zuwa da minti 19 kaman a Sokoto kenan.
Da sauran wurare. Amma dai abin da muke so mutane su fahimta, wato ganin watan da ido zai wahala, kuma don mun faɗi haka ba shi ne zai nuna ba za a samu waɗanda suke da'awa sun ga wata ba. A lokacin da babu watan ma kwata-kwata, ba a haife shi ba ma, an samu waɗanda suka ce sun ga wata. To kada a yi mamaki don mun ce ba za a ga wata ba, wani ya fito ya ce ya ga wata. Kuma abin da muke so a kula da shi, a fara Ramadan ɗin nan da muka yi, akwai ƙasashe kusan 13 wanda suke tare da Saudiyya. A ranan da mu muke 28 ga watan Sha'aban, su a ranan 29, saboda suna amfani da ilimi, sun san babu wata, babu wata ƙasa da ta yi, wato aka samu cewa wani ya ce ya ga wata a ranar 29 ɗinsu, su Sha'aban ɗinsu ya cika 30. To mu a ranar da muke 28, su a wurinsu 30 ne, shi yasa watan ta ganu a cikin sauƙi. Su kuma a ranar 29 ɗinsu, saboda watan bai yiwuwa a gansa, ba su iya ba wani ƙasa da cikin ƙasashen 13 da muke da masaniya suna 29, a mu da muke 28, babu inda aka yi da'awa wani ya ga wata. To shi ne muke so mu haska mu mutane, mu ɗauka Najeriya ne aka ce yau 29 ga watan Sha'abana kuma aka ba da sanarwa a nemi wata. Na tabbata sai an samu wurare da yawa da wasu suke da'awa sun ga wata kamar yadda ake yi a kullum. To saboda haka don mun ce wata ba za ta ganu ba, ba shine kuma zai hana wani ya yi da'awa ko a samu wasu sarakuna ko malamai ko wasu mutane ɗaiɗaiku sun bugo sun ce an ga wata. Domin ni kaina na samu labari daga mutane sun bugo mun a ranar 27 muna tahajjudi cewa an ga wata a ranar 27, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba mu san manufansu ba. Sa'annan akwai wanda suka bugo mana sun ce sun ga wata a ranar 28, musamman a wasu yankuna ta nan Kaduna, cewa sun ga wata 28, washe gari mu 29 kuma suka sake fitowa suka ce kuma sun ga wata, sai mutanen da suka ga wata a ranar 28. To mutane su dinga kula da irin waɗannan abubuwa. Abin da ya sa muke waɗannan bayanan saboda mutane su zama ala ilmin, idan wani ya bugo wata ya ce ya ga wata, a san kowaye ne wannan mutumi. Abin da muke so a fahimta dai a nan, gobe in Allah maɗauki sarki ya kai mu shine 28, kuma shine ran da za a fara neman wata, kuma watan yana nan an same shi, amma kuma yanayin yadda watan yake yana 0.4%, shine ba zai iya ganuwa da ido ba, zai yi wahala sai da na'ura, wanda wasu ƙasashe suna amfani da na'ura. Mu a Najeriya ba mu har yanzu babu fatawa a yi amfani da na'ura, muna amfani da ru'ya shar'iyya, wato ganin ido, sai lokacin da aka iya ganin wata da ido kafin a bada sanarwa. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.